Magana akan mahimmanci da alfanun kamewa ga barin roƙo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, la yas'aluna an-nasa ilhafa. Waɗannan mutanen la yas'alu, ba sa roƙon mutane ilhafan ilhahan, ba su matsawa su je suna takura mutane ko multahifina, suna da abin da za su ci kuma sun je suna ƙara roƙo, ba sa matsa, ba sa wannan. Zamakhshari ya ce sifa ce da aka faɗa, ba ana nufin ma sifansu ba ce. Wani lokaci in kana so ka sifanta wani, ka girmama sifansa ko ka ɗaukaka darajansa, sai ka faɗi cewa baya yin abin da wasu suke yi. Mana ko da an ɗauki cewa ilhafan, saboda wasu suna iya fassara su ce la yasaluna nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane suna masu tsanantawa, sai mafhumul mukhalafa ya ba da cewa kamar suna roƙon mutane ba tare da tsanantawa ba. Shi sa sai ce masu malamai suka ce sifan daban ce, wannan ba sifan su bace. Mana an faɗi sifan wasu ne dan a kore ko a nuna girman waɗannan. Idan an fassara da cewa ilhafan tsanantawa, kenan ba sa roƙon mutane ilhafan kamar yadda wasu suke roƙon mutane suna masu tsanantawa a wajen wato ainihin roƙo din. Qawluhu azza wa jal yahsabuhumul jahilu agniya. Shi sa wanda bai sani ba ma sai da ta mawadata ne saboda rashin tambayansu, duk da cewa gashi nan wato yanayin rayuwarsu zai nuna halin da suke ciki. Shi sa aka ce wannan kira ne ma ga mawadata na cewa su dinga duba irin waɗannan, musamman waɗanda ma rayuwarsu ko halin da suke ciki din ya nuna, dan ya zama sun taimaka musu. Ai aljahilu bi halihim, wanda bai san halin da suke ciki ba. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن ناسا من الأنصار، wasu mutane daga cikin mutanen Madina, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa'atahum, suka zo suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya diba ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka ƙara tambaya, fa'atahum, ya sake ɗebowa ya ba su sallallahu alaihi wasallam, hatta nafida ma indahu, har abin da yake hannunsa ya ƙare. Qala ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum. Yace ku sani cewa duk wani abu na alkhairi, alkhairin duniya da lahira, abin da yake na alkhairi da za ku zai kusanta ku zuwa ga Allah madaukakin sarki, da abin da yake na duniya wani abu da za ku amfana da shi, in dai akwai shi, falan addakhirahu ankum, bazan taskance shi in ɓoye shi ga barinku ba. Wannan shine shugabanci. To in abin da yake na al'umma ya zo, to kar shugabanni su ɓoye shi, ya zama daga su sai yayansu sai wanda yake da dangantaka da su. Wa man yasta'ifa yu'iffahu Allah. Amma ku sani cewa wanda ya kame ya kame gabarin wato ainihin roƙo, wa man yastaghni, Ubangiji ta'ala zai bashi dama ta kamewa, zai ƙarfafa zuciyarsa wurin samun daman kamewa. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Idan kuma mutum ya wadatar da kansa, ya sami wadatacciyar zuciya, Ubangiji madaukakin sarki zai wadatar da shi. Wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah. Wanda ya sanya wa zuciyarsa haƙuri, Allah ta'ala zai kimsa masa hakurin ya sauƙaƙa masa shi duk da wahalarsa. Wa ma utiya ahadun ata'an huwa khairun wa awsa'u min as-sabr. Ba abin da aka ba wa mutum wata baiwa da Allah yake wa mutum wacce tafi alkhairi, take da yalwa kuma irin haƙuri. Idan Ubangiji madaukakin sarki ya hore maka shi, to ya hore maka babbar baiwa. Shine zaka sami kanka cikin wahalhalu, zaka sami kanka cikin damuwa, zaka samu kanka cikin kunci, amma wannan yasa kai haƙuri, ka jure, ka daure.
Wannan tarbiyya ne ake yi, tarbiyyantar da mutane ake yi akan su bar roƙo. Mutum ya wadatu da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, kar ya zama yana hangen abin da yake na gaba, bayan akwai abin da yake waɗanda suke fata suna nan suna tsayuwar dare, suna tashi, suna ta addu'a. Bai suke nema wajen Allah? Matsayinka. Da Allah zai kai su halin da kake ciki, ka yi sallah a tsaye, ka je kai alola, ka shiga ban ɗaki kai alola, ka zo kai sallah a tsaye, ka zo ka zo na kana jin karatu ana faɗa, kana ji, kana fahimta abin da ake faɗa. Wani yana nan ana ta magana, ana ta magana, bai da ta kallon bakin mutane, sai ga sun yi dariya, ya zai ji? Saboda kunnensa baya ji. Ai ta magana, ai ta magana, ga mutane an yi dariya haka nan, shi kuma bai san me aka ce ba. Kaga shi yanzu da za a ce musu me kake so? A bani kunne in dinga jin abin da ake faɗa, har naga ƴan uwana suna dariyan nan, me aka faɗa suka yi dariya? Ko kana ji ma aka faɗa wani abu baka ji me aka, ka ringa tambaya aka ce ne me aka. To wannan shi ba zai iya tambaya ba saboda baya jin wannan abin. To wannan abu ne da za a tarbiyantar da mutane. Daga cikin tarbiyantar da mutane akan rashin roƙo shine kamar yadda aka faɗa cewa kar ka zama ka saba wa yara ba da sadaka, ba su sadaka. Kana samun wasu mutane suna zaton abin arziki suke, su je su sami hanyar da yara suke wucewa makaranta, su siyo alawa suna raba musu, su siyo kuli-kuli suna raba musu, su siyo kaza, ko su dan canja kuɗi, ɗan sababbin kuɗi suna ba su. Wannan ba daidai ba ne ba, saboda kana kashe musu zuciya. Ba laifi ba ne in yara sun yi, kana suka ba ka kyautata yara, ka kalle su, ka kalli wani abu da suka yi, yanda ka saka kayan nan naka yayi kyau, kayi tsafta tas tas da kai, ga ta goma shi. Ya karɓa yana jin cewa wani abu yayi ya cancanci wannan abin, ba kawai ɗauka kai ka bashi wai sadaka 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 sadaka. Wannan ba daidai ba. In sadaka mafi tsadar sadaka ita ce wacce ka yi ta a inda aka fi bukatarta. Sadaka in kana da ₦2,000 da zaka canja ko ka sai alewa ka raba wa yara, in ka sami wani magidancin da yake da iyali da in ka bashi 2,000 zai je isiyo garin rogo ko dankalin nan da ake ta ci yanzu, ya kai gidansa da shi da iyalinsa su ci a ranar, su samu su iya bacci, yunwa ba za ta ringa ƙugi a cikinsu ba. Wannan shine ka fitar da su cikin damuwa, ba alawan da ka ba wa yara ba, ka koya musu shan zaki. To ita sadaka ana su ka duba menene abin nan, saboda me? Saboda in kana taiwa yara wannan zai zama me? Kana saba musu da karɓa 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 karɓa, sai zama wani yana da shi ma ya karɓa. Shi sa da yawa sai mu tashi cikin wannan, ba wanda yake tunanin yana da ya kamata ya bari, kare karɓi na wani, kare karɓi wani abin kari. Ɗabi'an mutane ko kuma wasu daga cikin nassoshin Bahaushe ma suna ƙarfafa yin haka, dan Bahaushe yana cewa kogi. To ya ga wannan ba daidai ba ne. In kana da sai ka hakura wani ya samu, da kai ka zo ka taskance ba. To gaji yawanci yaran da ake sacewa, da me ake sace su? To wannan tarbiyya ce ake wa mutane. Wani ya bani labari wani abu da ya faru, malami ne a nan, ya je a Makka a Saudiya, sai suka gamu da wani ɗalibinsa ko ɗalibarsa, a gaisa, a mala ashe an shigo, masha Allah, kaza kaza kaza, a gaisa. Sai bawan Allah nan ya ɗan ɗauko wani abu na riyals ya ba wa malamin. A lokacin nan abin da yake cikin aljihun malamin mafi kyakkyawan zato ya fi na wannan ɗalibin. Dai wataƙila wani ne ma ya tura shi ya je addu'a, kaga ya ba shi guzuri da me da me. Amma dai yanzu da ɗalibi ya kawo ya bayar, ce akar maka Allah, to ga wannan kuma a ɗan abin nan. Sai malam, kowa ma ya san me malam zai sai, Allah ya albarka, kuma za a saka ka a cikin addu'a ko? To sai Allah ya yi nufin ya lakkana wa wannan malamin darasi, kuma ya ɗauki wannan darasi. Sai ta bi ce lokacin dab da shan ruwa ne, sai an sha ruwa, an yi sallar magriba, an sha ruwa, ya fito baki inda ake dan siyan kayan da za a sha ruwa. Yana zaune kusa da wani dattijo.
Irin mutanen wata ƙasa ne. Sai je siyo duk abin da ya siyo, sai dan nuna masa cewa bismillah. Sai mutumin ya nuna masa haka, alhamdulillah, ba sai ya ci. Ya siyo abubuwa kamar sau uku yana ce masa ya zo ya ci, sai ce masa a'a. Sai ya zaci cewa watakil abin da ya siyo din ne duk wannan bawan Allah baya ci. To da ka bari ya ɗauko ɗan kuɗi riyal 10 ko 20 ya bashi, ya nuna masa cewa ije ise abin da yake so. Sai mutumin ya ce masa, ya nuna masa a'a, sai ya fito da riyal ko 70 ne ko 80, ya nuna masa cewa yana da riyal 70 ko 80, saboda haka ba dalilin da zai karɓi riyal 10 sa ko 20. To sai ya tsaya ya ce a'a, riyal 70, yana da riyal 70, saboda haka baya da buƙatar riyal 20 ɗinka. Shi kuma yana da daloli a aljunsa, shi kuma an ba shi kuɗi, kuma shi ma ya karɓa. A lokacin da ya karɓa, da shi da mutanensa da suwaye da suwaye da za su gani, suna ganin cewa an yi wani abu ba daidai ba, ba su gani cewa an yi wani abu ba daidai, saboda ba su sami wannan tarbiyyar ba, ba su sami wannan tarbiyyar ba. So tarbiyyar kullum ko me kai shine kogi dai bai ki daɗe ba, ko me kake da shi in aka kawo ka karɓa ka ga abin. To akwai bukatun sai an tarbiyyantar da mutane cewa su sami qana'a. To kuma tarbiyya sai ka faro daga kan me yara. Ba laifi ba ne in ka ce da yaranka an baka sadaka kaka karɓa, saboda ka nuna masa shi kana da izza, kana da abin nan. Menene, me yasa za ka karɓi sadaka? Sadaka ana ba wa ne mabukaci, ta kai baka da buƙatar wannan sadaka. Sadaka duk lokacin da wani yana ba da sadaka, in ka ga wani mabukaci ga ya masa cewa can gashi ana ba da sadaka, amma kai kaka je ka karɓi wannan sadaka. Abinda za a bayar din kana da shi a gida, ko kuma ba ma ka da buƙatar sa, in ka karɓa ma zaka shek, zaka zo ka ajiye ne ko wani abu da ya kamata. Dan sai gane cewa ashe sadaka ana karɓar ta ne idan kana da me, kana da buƙata. In baka da buƙata, akwai wanda yake yana da buƙata. Ba magabata shine yake cewa abinda ake cewa sahmu dauri saqitun, shine an zo an kawo wata sadaka ta abinci ce ma, aka kawo wani ya buɗe ya gani, ci kai, ai ni ina jin yunwa, amma na san wane ni da mai tun safe ne ban ci abinci ba, amma wane ina ganin tun jiya bai ci abinci ba, je kaka kai wane, je kaka kai gidan can wajen wane. Sai ta je ya kwankwasa, ya ce gashi sadaka ce aka ce a kawo. Ya ce kai masha Allah, gaba an san ina jin yunwa, amma kuma wane fa ga rashin lafiya, ga yunwa, ga iyali sun sa masa ido, kai je kaka kai gidan wane. Shine aka ce har da aka kai wajen wani, wani kuma sai itina da wancan na farko, sai ce kai na san wane shi ba abin nan, yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf la yasaluna an-nasa ilhafa, je ka kai masa. Sai abin ya sake dawo wurin, sai ce to tunda ya dawo samu dauri saqitu, shine ya karɓa ya ci. To haka al'umman musulmi magabata ce an kawo abinci, aka lura cewa gurasan in kowa ya ɗau daidai ba za ta kai ba, saboda sai aka kashe fitila. Aka kashe fitila, kowa yana mika hannu kamar yana ɗauka. Sai da aka lokaci ya kai an gama ci, sai aka kunna fitila, sai aka gurasa haka take, kowa nuna yake yana mika hannu, amma ya san ya ɗauka to akwai wanda ba zai samu ba. قال وهو على المنبر وهو يذكر الصدقة والتعفف عن المسألة. Yana magana akan yadda ya kamata mutane su kame gabarin roƙo. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da yake sama mai bayarwa yafi hannun da yake ƙasa. Wal yadul ulya hiya al-munfiqa, yadul ulya ita ce wacce take bayarwa, hannun da yake bayarwa. Wasufla as-sa'ila, ita kuma makaskanciya ita ce mai roƙo mai karɓa. Duk lokacin da za a ba da abu, ya hannu yake? Mai bayarwa, mai karɓa, hannun sama, hannun ƙasa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة، وأخرجه مسلم عن قتيبة، كلاهما عن مالك. قال أخبرنا أبو عبد الله الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني.
قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده، na rantsi da wanda raina yake hannunsa, la an ya'khudha ahadukum hailatan, mutum ɗayan ku ya ɗauki igiya da abin nan gatarinsa, fa yahtatiba ala dhahrihi, ya tafi ya je yayyo itace a daji, ya ɗoro shi a bayansa ko a kafaɗarsa, fa ya'ti bihi fa yabi'ahu, ya zo da shi ya siyar, fa ya'kula minhu, ya ci abinci da abin da ya samu daga wannan, wa yatasaddaqu minhu khairun, yayi kuma sadaka, khairun lahu min an yati rajulan, ya fiye masa akan ya je wajen wani mutum, a'tahu Allahu min fadlihi, wanda Allah ya bashi daga cikin falalarsa, fa yas'aluhu, ya je roke shi, a'tahu aw mana'ahu, ko an bashi ko ba bashi. هذا حديث متفق على صحته. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن إبراهيم بن عبد الله الإسماعيلي قال حدثنا محمد بن يعقوب قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم المصري قال حدثنا أنس بن عياض وحول السند. وقال أخبرنا أبو بكر أحمد بن أبي نصر بن أحمد بن أبي منصور الكوفاني الهروي بها قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن عمر بن محمد بن إسحاق بن إبراهيم بن يعقوب التجيبي المصري بها المعروف بابن النحاس قال أخبرنا أبو علي الحسن بن يوسف بن مليح الطرائفي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم أبو عبد الله سنة 261 و200 قال حدثني أنس بن عياض أبو ضمر الليثي المدني عن هشام بن عروة عن أبيه عن الزبير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يجي: لا أن يأخذ أحدكم حبله، ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, fa yadhhab, ya tafi, fa ya'ti bi huzmati hatabin, ya je ya ɗauko damin itace, ala dhahrihi, a bayansa, fa yakuffa biha wajhahu, ya kare mutuncinsa da ita, abin da ya sayar je kare mutuncinsa, khairul lahu min an yas'ala an-nasa ashiya'ahu, ya fiye masa akan ya je ya roki mutane kayansu. A'tahu aw mana'uhu, su bashi ko su hana shi. هذا حديث صحيح وأخرجه محمد عن موسى بن إسماعيل عن وهيب عن هشام وأخرجاه من رواية أبي هريرة. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو الطيب سهل بن محمد بن سليمان قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب بن يوسف وحول السند. وقال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله بن أحمد الملقب بالصالحي قال حدثنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم قال حدثنا أنس بن عياض عن هشام عن أبيه عن حكيم بن حزام عن خويلد أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yadul ulya, hannun bayarwa, khairun min al-yadi sufla, tafi hannun karɓa da ta ƙasa. Wal yabda ahadukum biman ya'ul, ɗayan ku idan zai ba da abu ya fara da waɗanda suke kusa da shi, wanda nauyin su yake wuyansa. Wa khairu sadaqati, mafificiyar sadaka, ma kana an dhahri ghinan, wanda mutum yayi shi yana da wadata. Mana ana nufin ba a ce kana da abu, kana da buƙata, ko waɗanda suke ƙarƙashinka suna da buƙata, ka ɗauka ka ba wa wani ba. Yanzu ka ce ai abin da nake da shi ₦2,000 ne, kuma sai na ba da su sadaka, to yanzu ku ku zauna a sha ruwa a gida. A'a, ka ba abin da yake man ibda bi man ta'ul, ka fara da iyalanka waɗanda nauyin wajibi na ciyar da su da kula da su yake a wuyanka. Abinda zaka bayar na sadaka wannan nafila ne, ba wajibi ba ne. Ciyar da su kuma nauyin su a wuyanka wajibi ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki abin da ya ce, qulul afu wa yasalunaka ma za yunfiqun qulil afu. Me suna tambaya me za su bayar da aka ce a ba da sadaka, me za su ciyar? Allah ta'ala ce ku ciyar da al'afu, abin da ya karu akan bukatan.
Ko abin da ya karu akan abin da yake nauyi akan ku, ko sauke nauyi sai ku bayar. Kar ka ji ka bayar kuma ka zo ga nauyi a wuyanka ka rasa yadda za ka yi. Wa man yasta'iffa yu'iffahu Allah, wanda ya kame, Ubangiji ta'ala zai taimaka masa wajen kamewa. Wa man istaghna agnahu Allah, wanda ya wadatu, Ubangiji madaukakin sarki zai wadatar da zuciyarsa. Domin wadata din wata sifa ce da Allah yake sawa mutum a zuciyarsa. Idan mutum ya kama hanyar ta, sai Allah ya taimaka masa. In an ce wadata, ba na nufin mutum abin hannu da mutum yake da shi, domin mutane da yawa suna da abin duniya amma kuma fakirai ne, mabukata ne, saboda bukatunsu ma sun fi naka ma. Saboda shi bukatunsa yana so ya kaza, yana so ya haɗa kaza, yana so a kaza ya haɗu da kaza ya zama kaza, yana so ya kamo wani da wani da wani. To daga inda zai zo yana lissafa masa bukatun, yana lissafa maka bukatunsa, to zaka tashi ka ce to Allah ya biya, kai gaba. Saboda kai taka guda ɗaya ce ko biyu kake so, inda ta biya kuma ka tafi shikenan. To amma shi tasu in aka bashi dama ya irga bukatun nasa ma, to sai ya ɗau tsawon lokaci yana irga bukatunsa. Shi sa kaga menene kenan shi? Faqir. Domin alfaqaru shine alhaja, ita ce haja ta alfaqiru ila Allah. To daga in dai ka zama mabukaci, duk abin da ka tara kuma kana da bukatu, sunanka me? Sunanka faqir, sunanka faqir. To in mutum bai yi wa kansa iyaka ba, ya gane cewa abin duniya ga abin da yasa ake neman sa, dan buƙatar rayuwa ne, ka biya bukatunka, shine wadata. Mala ya sha maimaita ya ce duk kuɗin da suka wuce na bukatu to an shiga fitina. Duk kuɗin da ya wuce na buƙatar mutum, to mutum ya shiga fitina. Me yake nufi akan wannan shine yana nufin duk kuɗin da ya zama ba kuɗi ne da zaka iya ka sarrafa su ba, su za su sarrafa ka, ai kaga sun zama fitina. To kuɗi sun yawa kuma wa yake sarrafa su? Kai kake sarrafa su ko su suke sarrafa ka? Su suke saka ka tafi can, su suke saka ka ɓuya, su suke saka ka tafi kaza, ka yi ka kasa bacci, su hana ka bacci, su hana ka zumunci, su hana ka ibada, su duk wane ne yake, wa yake sarrafa wani kenan? Su suke sarrafa mai shi. To kaga sun zama fitina kenan. Sun zama maka fitina saboda kullum cikin tunanin ya za kai ka ba su kariya kake. Duk wanda ya tara kuɗaɗe, ai kullum me yake fata? Tsari, a tsare wannan kuɗin. Kullum me yake so? Wannan kuɗin su haɓaka, su ƙaru. Ya ga mutum ya shiga me? Ya shiga fitina kenan. Kowane abu ya ɗan taɓa kuɗin sai ya ji shi a zuciyarsa. Da me makama ya kwatanta kuɗi ko ya ce ka annama minal qulubi nuqratu. Kuma da ce wannan baitin a bakin mala ya ce ka annama minal qulubi nuqratu, kai ka ce kuɗi da zuciya ta maɗin kuɗin da aka yi kuɗi da zuciya ne aka ciro aka yi kuɗi, saboda haka sashin jikinta ne yanda take son kuɗi. To in ya zama mutum ya wuce bukatansa, to kaga an ka shiga bautatawa kuɗi. Inda zaka zauna ka yi lissafi cewa a awoyinka 24 nawa kake, awa nawa kake morar wannan kuɗin, su kuma waɗannan kuɗaɗen dukiyarka awa nawa suke morarka, za a gani cewa kuɗin suna morarka fiye da kai yadda kake morarsu. Tunda yawanci irin waɗannan kuɗin kai da kake ajiye da su ai ba morarsu kake ba, ba kuɗi ne dama na taskancewa ba, kuɗi ne da aka sa alƙaluman kawai kullum ake kallo, kullum su ake yi a ce wannan alƙaluman sun abin. To in mutum ya kama hanyar wadatuwa da ya zama wannan dukiyan bai sa ta a zuciyarsa ba, ya riƙe ta a hannunsa don biyan bukatu na karan kansa, don biyan bukatu na 'yan uwansa, don biyan bukatu na al'ummarsa, kaga wannan dukiyan ta zame masa alkhairi. Kuma ita dukiya ba duk ce ta zama take zama fitina ba. A cikin Alkur'ani ma ya kira dukiya alkhairi, ƙarshe kenan ko wa innahu li hubbil khairi la shadid.
In taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. In taraka khairan, wa in taraka madha? In taraka malan. To amma duk wacce kai amfani da ita, kai tai maka khidma ne, ta yi maka hidima a duniya, za ta yi maka hidima a lahira. To irin wannan ita ce dukiyar da ake yi. Amma in ya zama dukiya kai kawai ka zama mai gadin ta ne, mai ƙoƙarin haɓaka ta, kai a karan kanka baka amfani ta yadda ya kamata ba, wannan ita ce malam yake cewa ta zama fitina. Wa man istaghna aghnahu Allah, wanda ya kama ya wadatar da zuciyarsa, sai Allah ta'ala ya sanya masa qana'a da wadatuwa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن مسلم عن موسى بن إسماعيل عن وهيب عن هشام، وأخرجه مسلم من طريق موسى بن طلحة عن حكيم. والاستعفاف الصبر، shine mutum yayi haƙuri, yayi haƙuri. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala: wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan. Waɗanda suke ba su sami damar yin aure ba su yi haƙuri su kame. To ma'ananta din yana tafiya goyo ne, ya zama waliyas ai mutum kamewa din ba zai iya yin tafi sai yayi haƙuri, yayi haƙuri ya kame. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن حفص الجويني قال حدثنا بندر محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر بندر قال حدثنا شعبة عن إبراهيم سمعت أبا الأحوص عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأيدي ثلاث، hannaye kashi uku ne, kala uku ne, nau'i uku ne. Yadullahi al'ulya, akwai hannun Allah maɗaukaki. Mun sani cewa duk sifan da aka sifanta Allah da ita, manzo Allah sallallahu alaihi sifanta shi da ita, shine a'lamun nasi bi. Allah ya sifanta kansa da ita, daman shi yafi kowa sanin kansa. To sai bawa kai a matsayinka sai ka tabbatar masa da wannan sifa. Amma ya take to ai baka ga Allah ba, ya take bai gaya maka ga yadda take ba. Kuma a halittar sama da yi kan mutum daban, kan zaki daban, kan kura daban, kan ko mutane, a mutanen ba daban-daban za a gani. Wasu mutanen yanayin kansu yana da girma, wasu mutanen yanayin kansu yan ƙanana, wasu mutanen manya-manya, wasu mutanen ƙanana-ƙanana. Haka Allah ta'ala ya halittarsa ko. Saboda haka akwai abin da in aka faɗa sai ka gan shi ka gane yadda abin yake. To ya zai a ce ga wata sifa Ubangiji ta'ala ya sifanta shi kansa da shi da ita, ko manzo Allah sallallahu alaihi ya sifanta shi da wannan sifar, to kai sai ke ƙoƙarin ka kore wannan sifar. A ci sa aka ce waɗanda suke kore sifa, Allah ya ce yana da kafa, yana da hannu, kai ko a canja wannan fassaran a ce iko ike nufi. Su aka ce su ne farkon waɗanda suka sifanta Allah da wata sifa. Me yasa suke gudun kasu Allah yana da hannu? Saboda suna ƙoƙarin siffanta hannun da nasu ne, shi yasa sai su kore abin da yake na Allah madaukakin sarki. Ka san kai ma laisa kamithlihi shay. Saboda ka baka gan shi ba, ba ga maka yadda yake ba, to sai kai imani cewa Allah ta'ala yana da hannu. Yadullahi al-ulya, hannun Ubangiji madaukakin sarki maɗaukaki, wa yadul mu'ti allati taliha, da hannun Ubangiji da hannun mai bayarwa wanda yake su ne a matsayi wato na biyu, wa yadus sa'il sufla ila yawmil qiyam, wanda kuma ya zama aikinsa roƙo, ya mai da shi sana'a, ya mai da shi sana'a roƙo, ba da buƙata da ba buƙatar roƙo. Kaga kamar kwanakin bayan nan da ake magana cewa yadda mutane suke cuta masu roƙo, suke cutar da masallata. Ana yin sallama ya kamata ka yi azkar, wani ya tashi ya fara magana kaza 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 kaza. Kana iya ka ce ka kautar da zuciyanka, kar ka ji me yake faɗa, ka mai da ita kan zikirin da kake yi. Dole sai ya ɗauki zuciyanka. Kaga wannan akwai cutarwa ce. Sannan da yawa daga cikinsu akwai waɗanda bukatun ce da gaske ta sa suka zo suka yi magana, amma da yawa daga cikinsu sana'a suka mai da abin. A cikin satin nan akwai wani yaro da yake zuwa nan, da an yi sallah ya tashi ya fa, kuma da yake ya mai da abin sana'a ya kware, ya kware a yadda zai marairaice wallahi tallahi.
A masallaci nan Umar bin Khattab, masallacin da yake nan hanya gaba da nan, aka yaje yayi wannan, aka ce kai menene matsalan ka ne? Ai kaza kaza ne. To duk an ɗauki nauyin wannan matsala, za a kai ka asibiti, za a kula da wannan abubuwan, duk wannan ka manta shi ke. To shi bai san daman can masallacin ce misa muke outpost masallaci. Sai ya zo ran nan, duk yawanci kashi 90 na waɗanda suke masallacin nan sun zo nan karatu, ana karatu ran Talata. Kawai sai aka ga mutum ya sake tashi, ai wallahi kaza kaza kaza, wannan ba yaron nan ba ne ne da muka ce shine ran Lahadi ne aka yi min shi, kuma ran Talata kuma gashi ya zo masallaci nan. Ai wannan yaron nan ne kaza. A ce kai ya akai? Ashe yana da ma mai mashin din da shi aikin sa kenan, shi zai kai shi wannan masallaci. Ina jin suna da timetable, yau ranar yaushe ne, ran kaza ne masallaci kaza, yau ranar yaushe, ran kaza ne wuri kaza. To amma da abin sana. To ka gani Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi wannan ya mai da abin nan ɗinsa sana'a, zai zama yadu sa'il sufla ila yawmil qiyama, fasta'ifa an su'al mastata'ta. To wannan yasa kai ƙoƙari ka kauce wa duk abin da yake na roƙo ne gwargwadon ikonka. Wa bi hadha al-isnad an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ibda biman ta'ul wa la tulamu ala al-kafaf. Ba za a zargi kan ka kame abu mai kyau ne. Wa Ibrahim huwa ibn Muslim al-Hijri takallamu fihi. Malamai sun yi magana dangane da wato abin nan matsayinsa a karɓan hadisinsa, da yau sun tafi akan cewa da'if ne. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعروة بن الزبير أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني. Ce na je na ce da na taslama a bani, sai bani. Thumma sa'altu fa na sake tambaye, sai sake bani. Thumma qala li, sai ce ya Hakim, ya ce ya kai Hakim, inna hadha al-mala khadirun hulw, lallai dukiya ɗin nan haka take shar, mai zaki kuma a baki, da gata da kyan gani da daɗin ɗanɗano. Faman akhadahu bi sakhawati nafsin burika lahu fi, wanda ya karɓe ta ta hanyar wato cancanta da yin abin da idace, to sai a sanya masa albarka a cikinta, sai dukiyar ta albarka. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin lam yubarik lahu fi, amma wanda ya je karɓe ta ba tare da cancanta ba, da kaskantar da kansa, da mai da abin ya zama sana'a, lam yubarak lahu fi, ba za a yi masa sanya masa albarka a cikin dukiyar ba. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba, zai zama kamar wanda yake ci baya goshi. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla. Qala Hakim fa qultu ya rasulullah wallazi ba'athaka bil haqq, tinaran tsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza'u ahadan ba'daka shay'an, bazan sake roƙon wani a nemi wani ya bani wani abu bayan wannan tambayar da ne, wani abu ko menene, hatta ufariqa ad-dunya, har na rabu da duniya. Wa kana Abubakar yaɗu Hakiman li yutiyahu al-ata. Abubakar Siddiq lokacin khilafansa ya ce a nemo masa Hakim, za a bashi abin da aka samu da ake rarrabawa. Shi fa ba an yaqbala minhu shay, yake karɓa. Kaga ba ma roƙayi ba, kiransa ma aka ya bashi, amma yake zuwa ya karɓa. Thumma inna Umar da'ahu li yutiyahu, lokacin Umar ma ya kira shi ya neme shi ya bashi, fa aba an yaqbalahu, yake karɓa. Fa qala ya ma'shar al-muslimina, sai Umar bin Khattab ya ce to ko ya ku musulmi, ku saurara ku ji, inni a'ridu alaihi haqqahu alladhi qasama Allahu lahu min hadha al-fay. Gashi Hakim fa na an raba abin da aka samu na fai'i da Allah ta'ala ya kawo, na raba na bashi abin da Allah ta'ala ya raba ya bashi, amma ya ki karɓa. Fa aba an ya'khudha, ya ki ya karɓa. Falam yazra Hakimun ahadan minan nasi ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam masa wancan magana, Hakim bai sake roƙon wani ba hatta tuwfiya, har ya bar duniya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن سفيان عن الزهري، وروي عن عبد الله بن عامر اليحصبي قال سمعت معاوية يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما أنا خازن. Ni mai kula muku da dukiyarku ne, mai kula da stoki ba, mai kula muku da dukiyanku ne. Faman a'taituhu an tibi nafsin, wanda duk na ɗiba na bashi cikin daɗin rai, ba zuwa ya matsa min ba, fayubaraku lahu fi, za a sanya masa albarka a ciki. Wa man a'taituhu an mas'alatin wa sharahin, wanda ko ya zo ya matsa, ya roƙa, ya matsa, yayi ilhah, wannan wancan ilhaf din da ake faɗa, kana kallazi ya'kulu wala yashba, ko an bashi wannan abin ba zai wadatar da shi. قوله في حديث حكيم فمن أخذه بسخاوة نفس يريد من غير حرص وشره, ba ya je ya matsa ba ne ba, har aka yayi cin kisa, har aka ɗauka aka bashi. Wala yamsikuhu dannan bihi, yana annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin abin da yake hannunsa a matsayinsa na khazin ba zai riƙe shi ya ɓoye shi ya taskance shi ba, ya zamana daga shi sai waɗanda suke tare da shi. Walakin yunfiquhu wa yatasaddaqu bi, zai ta bawa wato ainihin mutane tun da daman haƙƙinsu. To haka ya zama ya kamata ya zama wato hukumomi duk lokacin da aka ce ƙasa Allah ta'ala ya sanya mata arziki, ya bawa wannan ƙasan arzikin da ake samu, ya kamata a ce mutanen wannan ƙasan suna amfana da wannan arziki. Kada ya zama a ce ƙasa akwai arziki kaza, akwai kuɗi kaza, akwai kaza, amma abin da mutane suke ɗan amfana kullum kuma a sa masa ido. Kullum a ce tallafin mai, tallafin mai, ba su sami hutu ba sai da suka cire tallafin man nan. Kuma kowa ya ji a jikinsa tashin hankalin da cire tallafin mai ya kawo. To wannan ya isa? Bai isa ba, bai isa ba. Kullum ka ji shirye-shirye na gwamnati ko menene ake so? Gallas kala gallazawa al'umma, kala sanya mutane cikin talauci. Shine su ne tsare-tsaren da kullum zaka ji ana fito. In an ji an karɓo bashi, me zai ƙara wa mutane? Tsanani, tsanani. Yanzu a Najeriya akwai buƙatar a karɓo bashi. Ina kuɗin da aka shekara da aka yi biyan tallafi aka cire su, ina waɗannan kuɗaɗen? To wannan yana nuna a gane cewa waɗannan hukumomi su IMF, su Bankin Duniya, World Bank, su waye su waye, hukumomin ba da lamuni ɗin nan su ne ummul khaba'ifi. Dama matsin lambar su ne su ce dole sai an yi kaza, sai an cire tallafin mai, sai an cire tallafin ilimi, sai an cire tallafin hajji, sai an cire komai da suke yake hannun su, sun cire tallafi. Su ne suke matsawa sai an yi, kuma su ɗebo kuɗi su bayar bashi. Yanzu da Allah duk mai hankali ka ɗauki mutum kuɗi, dubunnan kuɗi ka bashi bashi, sai ya tafi je abin da aka yi ce maka zai yi a bashin nan bai ba, sai gobe sake dawa sai ka ƙara ɗiban maƙudan kuɗi ka bashi. Ba ko wani sharri a ƙarƙashin abin da kake masa ba? Duk wanda ka bashi kuɗi ka ce ka je ka gyara hanyoyi, a gyara lantarki, a samar da tsaro, abin da za mu taimaka, to ga kuɗi nan bashi. Sai aka karɓi bashi, sai aka ga tsaro ya ƙara tabarbarewa, wutar lantarki a sati ɗaya ta ƙasa gaba ɗaya tana rugujewa sau uku ko sau huɗu. To sai wannan kuma ya sake dawa, a bani bashi zan je in yi kaza da kaza. In dai kana nufin wannan mutumin da alkhairi, zaka ɗau bashi ka bashi? Ba sa nufin al'umma da alkhairi. Kuma waɗannan abubuwan duk sharrin su ne, saboda su suke amfana da bashi. Eh, an ba da bashin dala miliyan kaza ko dala biliyan kaza, kai ina zaka ganta? To waɗanda za su karɓo ɗin, in suka ɗebi wannan kuɗin kuma ina za su kai su? Su za su mayarwa. To da duk lokacin da suka bayar da bashi da hannun hagu, sai su ƙara karɓewa da hannun hagu. Saboda sun sani cewa duk wanda waɗannan mun san su, in an ba su bashin ma aikin da aka ce suka ce za su yi shi za su je su yi, ba shi za su yi ba. Me za su yi? Za a zo a yi watan dani. Duk wanda aka ba shi kuma shi ya san yadda ƙasar take, ba a shirya abin arziki ba. Kai yanzu ka fi kwanciyar hankali da cika ce kai ɗan Najeriya ne, ya ce ba mu da wata ƙasa sai na kai ne da baka da makoma.
Sai Najeriya kake cewa ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, ko sun faɗa karin magana ne kawai. Amma su suna da wata ƙasar, suna da wasu ƙasashen. Da in ka yadda da ƙasanka, ina za ka ɗauki dukiyanka kuma ka kai wani guri? Ba ka ɗauki dukiyanka ka kai wani guri ba. Wata baiwar Allah da aka zo, wani ya je can ya auri baturiya, sai yana kuma da matansa nan da 'ya'yansa, sai ya mutu. Saboda haka baturiya ita tana da 'ya'ya biyu da shi. Ta ɗauko 'ya'yan nan ta zo ta ce gadansa, aka ce aike ba musulma ba ce. Ka'idan musulunci kuma ba a kafiri baya cin gadon musulmi. Aka zo ta ɗebi lauyoyi ake tari, har lauyoyin suka ce mata ki je ki ce kin musulunta, idan kika da 'ya'yan in kin karɓi kuɗaɗen ki, ki tafi ki je ki ci gaba da addini. To sai ta ce wai ta musulunta. A ce to ai dama abin da ya hana ba ta gado kenan, ita ta ce ita musulma ce. Aka ce to shikenan. Aka zo ana lissafin duk abin da ya bari, ya ba kaza, ya ba kaza. Aka ce to ga total abin da ya bari, da gidajensa da motocinsa da kuɗaɗensa, duk gashi total. Ta kalla ta ce wannan gaba ɗaya? Ta ce ita ce mu abin da muke da shi a can ya ban mana ya ninninka wannan. Ita ba ta so, daman bata musulmi, ta kama hanya ta da biya ta tafi. To ga sharrin waɗannan mutane. Kuma su ne kullum kake ɗiban kuɗi kana kai musu, kuma su ɗebo kuɗin da za su baka bashin, kuɗin waye? Kuɗinka ne, kuma a ɗebo kuma a baka bashi, kuma a sake ɗebewa kuma a je a kai. Mutane su ta shiga cikin tashin hankali. Allah ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana wannan fitina. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.